Ƙasan Iran ta ce duk wani ƙasan da ta ba da sararin samaniya ko kuma sansanin sojanta aka kai mata hari, to wannan ƙasan za ta ɗanɗana kuɗanta. Ta ja gargaɗin ƙasashen Larabawa irin ƙasan Qatar, ƙasan Jordan da kuma sauran ƙasashen Larabawa. Inda Saudi Arabia ta yi jawabi, ta ce ba za ta taɓa yadda ta ba wa ƙasan Amerika ta yi amfani da sararin samaniya ta kai hari ƙasan Iran ba. Suka ce zai kawo geopolitical tashin hankali, zai kawo yankinsu zai koma yankin tashin hankali. Don haka su ba su yadda ba, suna roƙon ƙasan Amerika, duk wani ƙasashen Larabawa na Musulmai suna roƙon ƙasan Amerika kar su yadda su kai wannan harin ƙasan Iran. Suka ce zai ja musu fitina a yankinsu, zai jawo faɗan da ba zai yi musu kyau ba. Don haka su ba sa goyon bayan wannan kai harin da za a yi, wanda Amerika take niyan yin kai a yau, take niyan kai wannan harin. Kar ka manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ka danna subscribing, kar ka wuce baka danna. Sun ja kunnen ƙasashen duk wani ƙasashen Larabawa. Ƙasashen Larabawa ma sun fito, musamman ƙasan Qatar, sun gaya wa Amerika cewa su ba su yadda ba ta yi amfani da sansanin sojansu da ke Qatar da kuma sararin samaniyansu. Duk wani ƙasashen Larabawa sun yadda. Ƙasan da ake tunanin cewa za su ba da dama shine ƙasan Jordan. Su ne suka ɗaga air defense system nasu saboda idan ƙasan Iran ta harbo missile zuwa ƙasan Isra'ila, su kuma su bugo wannan missiles ɗin. Daman kowa ya san Jordan Larabawa ne, amma wanda suke tare da Yahudawa. A taƙaice dai Yahudawa ne kawai. To, kamar yadda na gaya muku cewa akwai yunƙurin kai hari ƙasan Iran, wanda Amerika ne da kanta ta ce za ta kai hari saboda wai za ta taimaki masu zanga-zangan ƙasan Iran. Inda ƙasan Iran ɗin ta ba su kunya. Mutanen ƙasan Iran kusan 90%, kashi 90, suka fito suka nuna goyon bayansu wa gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei, wato gwamnatin Islamic Republic Guard Corps na gwamnatin Musulunci na Ayatollah Ali Khamenei. Suka nuna suna goyon bayan wannan gwamnatin, kuma sun ce wannan gwamnatin ta ci gaba da shugabancinsu, kuma sun yarda da shi, sun aminta da shi, wannan shine gwamnatinsu. Kamar yadda na gaya muku, an yi amfani da Starlink, an bi duk wayansu 'yan ƙasan wanda suka shigo da kuma Mossad agents na ƙasan Isra'ila wanda suka shigo ƙasan saboda su zo su kawo hatsaniya da kuma leƙen asiri da kuma taimako 'yan zanga-zanga yadda za a yi zanga-zanga, duk an kakkama su a ƙasan Iran. An yi amfani da Starlink, an bi su duk, an yi amfani da duk wani masu amfani da Starlink network, wanda shi Elon Musk, shugaban Twitter, wanda yake founder ne na Twitter, shi ne ya kawo bayan ƙasan Iran sun yi shut down duk wani intanet a ƙasan gaba ɗaya, shi kuma sai ya kawo wani intanet sunan shi Starlink. To, Starlink ana bi duk wani waya, in aka same ka kana amfani da Starlink za a kama ka, an san cewa kai ɗan leƙen asiri ne, agent ne na Isra'ila da Amerika. Kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Iran ta riga da ta daƙile wannan zanga-zangan da ake yi a ƙasanta by 90%. Yanzu ba maganar zanga-zanga, saboda zanga-zanga wanda suke goyon bayan gwamnati, pro-government, sun fi 'yan zanga-zanga by 90%. So 'yan zanga-zanga ba su wuce 10% a ƙasan Iran ba. Amma da yake akwai propaganda na calumny, wato an kawo labarin jita-jita wanda Turawa suka kawo wannan campaign a Twitter da ya spreading ƙasashen Larabawa, irin a ƙasashen Turawa, Germany, Faransa, Ingila, Britain, Belgium, Netherlands, America, duk wayannan ƙasashen su ne suke ta campaign cewa ya kamata a kifar da gwamnatin wannan gwamnatin Musulunci, gwamnatin da take kashe mutanenta, gwamnatin da ta kawo ta'addanci. Duk dai yanda za su yi su ga cewa sun san wannan gwamnatin Islamic Republic Guard Corps ya gagare su, ya fi ƙarfinsu. Saboda abun mamaki ma shine ƙasan Iran ta ƙera wani makamin da ƙasashen China ne da Koriya ta Arewa da kuma Rasha suke da wannan makamin. Sunan makamin Shaitan, wanda an gano a jiya ne aka gani cewa ƙasan Iran ta mallaki wannan makamin. Zan sa muku da mota ana ɗauke da wannan makamin. Shine makamin da zai je ko ina a duniya, duk wani ƙasa zai iya zuwa, duk ƙasa, duk nisan ƙasa da kuka sani, shi wannan makamin zai je wannan ƙasan, zai je ya ta'adi. Kuma makami ne mai hatsari a duniya.
For the first time ƙasar Iran ta fidda wannan makamin, ba ta taɓa fidda wannan makamin ba. Na ce muku world powers ne kaɗai suke da wannan makami, amma ƙasar Iran, sai abin da ya bada mamaki, sai gashi kuma ta mallaki wannan makamin, har ma ta nuna wa duniya cewa tana da wannan makamin. Wannan ya ƙara tada hankalin mutanen duniya cewa fa ƙasar Iran in terms of ƙere-ƙere na technology na ci gaba, su ba a bar su a baya ba. In fact, suna cikin ƙasashe wanda suke da ilimin kimiyya da fasaha na zamani, wanda suna cikin wanda ake ji da su. To, yau da safe nan an gano wata jirgin cargo na yaƙi daga ƙasar Rasha ya sauka a ƙasan. Wannan jirgi na biyar kenan daga wancan satin zuwa yanzu wanda suka sauka daga ƙasar Rasha zuwa ƙasar Iran, wanda ake tunanin kalan makamai daban-daban ne wanda ƙasar Iran bata da shi, wanda ƙasar Rasha take taimakonta da shi, wanda faɗan da za su yi tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran da Isra'ila. To, wannan shine karo na biyar da ake ganin cargo plane war na ƙasar Rasha wanda take sauka daga ƙasar Rasha tana sauka zuwa ƙasar Iran, daga Rasha tana sauka tana sauke kayayyaki. Kamar yadda na gaya muku, ƙasar Iran ta riga ta yanke hukuncin cewa fa a wannan 2026 ɗin nan za ta mallaki makamin nukiliya, ko a mutu ko a yi rai sai ta mallaki makamashin nukiliya. In fact ma sun sa a pejin su cewa suna yunƙurin facilities da suke da shi na 400 uranium, wato suna da yawan uranium ɗin har ya kai 400 kilograms, wanda suka ce zai kai ya ƙera makamashin nukiliya. Suka ce za su iya mallakan makamashin nukiliya a awa 24, kamar yadda suka sa a pejin su cewa su ƙasan Iran za su iya mallakan makamashin nukiliya. Suka ce ko ana rai ko ya ne, ko me zai faru ya faru, amma wannan shekaran fa sai sun mallaki makamashin nukiliya, saboda ya kawo ƙarshen cin mutunci da cin mutuncin da ƙasan Amerika da Isra'ila take musu a doron ƙasa, ya zama na farko na ƙarshe. A bisani Kim Jong-un na ƙasan Koriya ta Arewa ya ba wa ƙasan Iran shawara, inda ya ce musu idan ba su mallaki makamashin nukiliya ba, to za a ringa wulaƙanta su, za a ringa cin mutuncinsu, kuma sai an kifar da gwamnatinsu kamar yadda aka kifar da gwamnatin Saddam da Gaddafi. Suka ce the only way ƙasan Iran za ta mallaki makamashin nukiliya, in ji Kim Jong-un, ya ce the true independent is to get a nuclear weapons. Ya ce independent, ka samu sarari cewa yanzu kai ka zama mai cin gashin kanka a duniya, shine ka mallaki makamashin nukiliya kamar shi yadda ya mallaka. Kowa yana tsoron taɓa shi, sai dai a yi sulhu, amma ba wai a taɓa shi ba. Duk wani ƙasa da kuka sani wanda take da makamashin nukiliya ba a wasa da ita, ba a ci mata mutunci. Kun taɓa gani an ci mutuncin ƙasan Pakistan? Kun taɓa gani an ci mutuncin ƙasan Pakistan? Ba a cin mutunci saboda suna da makamashin nukiliya. Idan kuka iya tunawa, tun 1970s, 1960, lokacin da ƙasan Indiya ne take da makamashin nukiliya, tana cin mutuncin ƙasan Pakistan. Amma lokacin da Kader Khan, Sadiq Kader Khan ya zo ya ƙera makamashin nukiliya a ƙasan Kahutu, a University na Kahutu ya gina, ya kawo musu yadda za su ƙera makamashin nukiliya, ya taya su ƙera makamashin nukiliya a Kahutu. Suka ƙera makamashin nukiliya a Pakistan, suka mallaka a 1973 ko 1979, suka harba makamashin nukiliya. Duniya ta san cewa suna da makamashin nukiliya. Kun ƙara ji an ci mutuncin Pakistan? Duk lokacin da Indiya ta kai musu hari, to yanzu Indiya ba wuce cin uwar Indiya suke yi, wulaƙanta Indiya suke yi. Indiya ma yanzu tsoron Pakistan suke, saboda Pakistan yanzu a duk duniya ba wanda ya kai su yaƙin sama, ko Amerika ba ta kai su yawan yaƙin sama ba. Sojojin saman su sun ƙware wurin yaƙin sama, ba a cin su a yaƙin sama, ƙasan Pakistan da kuke ganin shi. So ƙasan Iran da ta riga ta yanke hukunci ƙurmus cewa sai fa ta mallaki makamashin nukiliya wannan shekara. Ni a tunanina, kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Iran tana da makamashin nukiliya, ta ƙera, amma ta ƙi bayyanawa ne, tana jiran lokaci. Wani ko amma yana ce mana already, because duk lokacin da kake da kilograms na uraniums 400 kilograms, to za ka iya mallaka makamashin nukiliya koyaushe ne. To wa ya sani ko sun ƙera, amma sun ƙi fitowa fili su bayyana wa duniyan cewa suna da makamashin nukiliya. Sun ƙera amma sun ƙi bayyana wa duniyan cewa suna da, suna jiran lokaci ne kawai. Amma sun riga da sun fito sun yi magana. Ali Larijani, National Security Advisor, sauransu manya-manyan jami'an tsaro sun yi bayani, sun ce Makamashin nukiliyan nan za su mallake shi wannan shekaran 2026 nan, sai sun mallake shi. Yasa ƙasar America suke fakewa da protesters suna.